Wannan kenan. To sai mu zo idan misali sarki san na ga miki zan dinga haɗa wannan da yaran al'ada ta tafi da yaran.
Yana da kyau ai, yana da kyau.
Kamar misali sai sarki sai ya ce a kira masa Amina.
Allah ya sa in ga wannan rana. Wannan misali naka Allah ya sa in gan shi.
Amin. Amin. To in an tashi misali a ce Nasir ya aiki.
Na, an aiki moɗaran da kenan.
Waye modar?
A to kuma an ce ka kira wani, ai an aiki moɗaran da kawai kan fato ruwa za ta yi.
To.
Da gudu za ka ce in taho.
Astaghfirullah alazim. To ba zuwa Nasir zai ce Amina ki zo ba.
To ya zai ce?
Ko Amina, Amina ki zo in ji sarki ba.
Ordinary kira kenan. Na ordinary people.
Sai dai ce ki amsa.
Masha Allah, kawai kalma ɗaya ki amsa.
Ana ce ma ka amsa ka san sarki ne, ko kuma a gidan hakimi ne ka san wannan hakimin ne.
Ka amsa ko ki amsa.
Amma ya ce ma ka zo in ji sarki ko ka zo sarki na kira?
Garan garan.
A.
Ba a cikin gida ba.
Ba dai a Kano ba. Kai kuma idan ka je, so da shi an sa kiran sarki ba na an baka ce ba.
To kai kuma me za ka ce?
Yana gaya miki sai dai ki ce ran sarki ya daɗe. Idan kika je nan ma sai za ki ran sarki ya daɗe. Shine Bahaushe yake cewa wani kiran ya fi gaban gani. Ai gaban sarki ne.
To
Ba a zuwa ka ce gani.
ba ladabi ma.
Eh, sai dai ka ce ran sarki ya daɗe. An gaya ma kiran ka ji ka ce ran sarki ya daɗe.
Allahu akbar.
Allah ta miki sarki.
Allah.
In ka je nan ma haka za ka yi.
Allah ya sa mu ji wannan kira.
To amin. To sai gaida sarkin.
To gaisuwar sarki.
Ta cikin gida nake a yanzu, a tsakar gida muke ai.
Cikin gida ba?
Kin lura ba a fada muke ba, ba kya jin wan bai, ba kya jin galadi ba, ba kya jin shamaki Eh, zunzurutun al'adar muke ta cikin gidan.
A cikin gida. A cikin gida ne. Sosai.
To ana gaida sarki yawanci lokuta guda biyu. Ba san da ba a iya gaida sarki. Zai iya fitowa da rana ya zauna, zai iya fitowa da safe, zai iya fitowa da yamma, zai iya fitowa da amma dai lokacin da aka fi zuwa, mutane sun fi zuwa gaisuwa da daddare, mata sun fi zuwa gaisuwa da daddare. Ko in yayi tafiya ya dawo, ana zuwa a yi barka da sauka. Ko da sallah ana zuwa barka da sallah. Kowace ta zo mai sauran baki za ta dinga shigar da su ɗaya bayan ɗaya, tana wannan matan iyalin shamaki ne suka zo su yi wa sarki barka da sallah. Za ka za wane waɗanne ne suka zo su yi kaza, su wane haka, kowanne su shiga su gaishe shi, ya amsa su fito.
Masha Allah.
Su a nan ba wanda yake muka gaishe ka wani gaishe, a'a, za su faɗa ya ji, zai faɗa su ji.
Me yake cewa shi?
Ya danganta. Akasari ya fi ansawa da ingwayya, musamman sarkin Kano Alhaji.
Ungwayya.
Ingwayya ba.
Fulatanci ne?
In mana.
Me kenan?
Wallahi ban sani ba.
Ungwayya?
In dai kalmar fulatanci ne, dan Allah.
To yanzu A'a.
Ni kin san me na ɗauka a fulatanci? Al'adar, amma ban ɗau yaran ba, saboda haka ban san ungwayya.
Ungwayya. To ai na ga da yake kana tambayan manya ne suna faɗa maka, na ɗauka ko ka faɗa. Ka taɓa faɗa, an taɓa faɗa ka tambaya. To yanzu ai sai a tambayan ma.
Su ma durƙusawa suke in sun je gabansa. Kin san dama yanda tsarin yake, ka durƙusa ko ka fuskance shi ko kuma ka karkace haka.
Na'am.
Saboda girmamawa. Ko da a waje ne. To kuma ita gaisuwan nan fa, dama a can program din baya mun yi bayanin gaisuwa tana nufin a gaida sarki, tana nufin an kawo sarki a Hadaya.
Hadaya.
Ko tana nufin ana son ganin sarki.
Na'am.
To shine har nake gaya miki cewar idan misali babban hakimi ya zo, kamar Galadima ya ce a yi gaisuwa zai ga sarki, sai Ciroma ya zo, sai Sardauna ya zo misali, to waɗannan biyun duk ba za a gaya sarkin ba dan ba su kai Galadima ba.
Allahu akbar.
Amma idan Sardauna ne ya zo ya ce a gaisuwa, sai Wambai ya zo, to sai an sake, sai an ji an faɗi ta Wambai ba.
Na'am.
Sai Galadima ya zo, sai an ji an faɗi ta Galadima. Saboda duk wanda suke zuwa daga baya sun fi matsayin sarauta akan wanda ya nemi appointment ɗin nan, abin nan. To kuma a nan in ya tashi fitowa fa da babban zai fara. Babu first come first serve a harkar sarauta. Ba zance ne wanda ya fara zuwa bidayatu sabaki ko in ji malaman soro, wanda ya fara zuwa shi zai a fara yi abin nan, a'a.
Eh, me kenan?
Idan ana cikin gaisuwar sai wani babban hakimin ya zo, sai a bashi inda ya burburce su a abin nan, to sai shiga gaba ya ji.
Allah sarki.
Da ƙayatarwa.
In mun zo zaman fadanci za mu yi Bayanin wannan.
Za a yi bayani ba? Mai saurare zai
Eh, to amma wannan saboda muna son mu yi magana ta gidan sarkin, shi yasa muka yi magana.
To yanzu mako mai zuwa ma a tambayo mana ungwayya ɗin, in tuna maka.
To, eh.
Me ake nufi?
Eh.
Kuma mai martaba Sarki Ado Marigayi shi ma ingwayya yake cewa?
A yana faɗarta.
Shi ma yana faɗa?
Yana faɗarta sosai, yana faɗarta.
Na'am. Aka gaishe shi.
Eh.
To shi kuma Malam Sunusi Lamido Sunusi fa? Sarki.
Muhammadu Sanusi na biyu.
Muhammadu Sanusi na biyu.
Yana faɗa mana.
Shi ma ingwayya ɗin?
Yana faɗa.
Ok, to wato sun gaji faɗar dai.
A dama mana.
To kowa dai ita ike ce.
Eh.
Har sarki ne yanzu. Alhaji Aminu Ado Bayero.
Ba jikan Bayaran ba ne? Shi ma Bayaran a wajen wata Sarkin Kano Abbas ya ji.
Iyaye gada. Na'am.
Haka abin yake, eh.
Ingwayya. Gado ne.
Eh, ana suna ansa da wannan. Duk wani sarki yana ansa da ita ce ungwayya.
Allah ya ƙara musu martaba.
Ashe baki taba sani ba?
A to.
Na ɗauka mun taɓa magana ta a kalmomin Fulatanci da ake amfani da su a gidan sarki.
Ba mu faɗe ba, ba mu zo ba.
Na kawo ta. Kawai dai brushing muka yi.
Baka kawo ta ba, da zan riƙe.
To.
Baka yi magana ingwayya ba.
To na ɗauka na kawo a
Eh, baka ɗauka ba, na sauke ma.
To shikenan kuwa. Kin ga na gaya miki cewa mutanen waje sun fi zuwa da daddare.
Na'am, haka ce.
Ana kuma zuwa da safe ma. Idan sarki ya fito kafin ya tafi fada, yana zama a gaishe shi. Wannan gaisuwar an fi yin ta Juma'a.
Masha Allah.
Gaisuwar Juma'a.
Babbar rana.
Eh, ta mata ce da yara. To ita ma matsayi matsayi ne, jeri wannan ne za su fara, sai waɗannan su yi, sai waɗannan su yi, sai waɗannan su yi. Akwai category guda 9 na mata masu gaida sarki, tsani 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 guda 9.
To a gaya mana.
Kin ga na farko, idan matan mahaifinsa suna nan da rai, su za su fara gaisuwa. Suna ma sauran dama, ai sauran bakin a zaune. Shi kansa a sauran bakin akwai guraren zaman, amma yanzu ya canja, ba irin na da bane. Eh, sai dai za a taking form ɗin. Dama ce, hagu ce, akwai yanda ake yi. So da haka idan suna nan, su ne za su fara yi.
Su ne na farko. Tunda iyaye ne su.
Yawwa.
Ta, sai daga su.
Matan tsohon sarki in suka yi, saboda za ki ga misali kamar yanzu matan sarkin Kano Ado idan suna nan, to ai kin ga iyaye ne su.
Wajibi.
To su za su fara, ba za su jira wani ba. Ko da ku kawo za ka shiga ka gansu, sai ka dakata.
Sai sun yi gaisuwa.
Shi yasa na ce miki babu wai wane ne ya fara zuwa, ba wannan bane, matsayi ake bi.
Wajibi.
To daga nan sai matan sarkin.
Matan sarki mai ci.
Shi sarkin ba. Matan mahaifinsa su za su fara yi, ko tsohon sarki na gaba, don girmamawa. To sai kuma mai ci, to sai kwarakwarai. Su kuma umma ce a gaba, ita ce za ta fara yi a cikinsu.
Ita ce jagorarsu.
Eh, ko su yi gaba ɗaya ko su yi yanda dai za su yi, Allahu alam, da yake ba ya danganta da yanayi. Amma dai in an zo wannan gabar, ita ce za ta fara yi, ko da tare za su yi dai, ita za ta jagorance su, in ma ba tare za su yi ba, ita za ta fara yi, sannan wanda ya zo yi.
Masha Allah.
Uku kenan ko?
Na'am.
To sai matan fada.
Sai an yi wa mai saurare bayanin matan fada, saboda akwai titin da aka sa sunan su ma a nan Kano, don mai saurare ya gamsu, musamman ma matan su ƙara sanin darajar su a gidan.
To su matan fada?
Eh, ma'anar matan fadan ba.
Kina nufin dai matan fada sunan titi ne?
An saka saboda darajar su aka sa wa titi sunan, ba wai su nake nufi ba.
To matan fada su ne kwarakwaran sarkin da ya gabata.
Ai daraja ce. Na'am. To.
Su ake kira matan fada. Kwarakwaran sarkin da ya gabata su ne matan fada.
Masha Allah.
To daga nan sai gwaggwanninsa su ya gwalgwal su wane ne su zo su yi su kuma.
Dangin mahaifinsa ko mahaifiyarsa.
Eh, wanda suke dai sahun iyayensa.
Na'am.
Amma ba matan mahaifinsa ba, eh, kamar kannan mahaifi, eh, wanda ba za su jera da waɗancan ba.
Na'am.
Su ma sai su zo su yi.
Lalle abin mataki mataki ne.
To daga nan idan suka yi, aunties kenan ko?
Na'am.
To sai yan uwansa kuma, yayye da ƙanni. Daga nan, a ba siblings ba, sisters da siblings, ai har da maza a ciki.
To ai nan ma har da maza muka sa, dangin mahaifansa ko mata kake nufi?
Mata, ai mata masu gaisuwa a gidan sarki, a sauran gidan sarki nake miki, a cikin gidan sarki, a tsakar gidan sarki muke zance.
To.
Ai shine ya nace miki, eh, nace miki Gwaggwanninsa.
Gwaggwanninsa kenan. Na'am.
Su ne dangin mahaifin ai. Su ne na biyar. Na shida, yan uwansa Mata, yayye da ƙanne. Daga nan sai 'ya'yan 'yan uwansa, su ne na bakwai. Sai matan da suke gidan sarkin a zaune, wanda ake kwana ake tashi da su.
Su ya sun ba kwarori ba ne?
Eh, akwai wanda ba kwarori ba ne, akwai 'yan gindin turmi, akwai waye, akwai waye, akwai waye.
Ok, kawai 'yan zaman gida ne.
Eh. Wasu kwarakwaran ne, amma na wasu hakiman da suka mutu ko wani abu.
Suka da gidan da zama.
Yawwa.
Masha Allah.
Duk da wasu suna kiran waɗannan ɗin da matan fada. Mutanen dai da suke gidan. Kin gane? Wataƙila wannan jakadiyar akwai ƙanwarta tana zaune, ta riƙe ta a gidan. Ai kin ga za ta zo ta gaisa.
To sosai ma kuwa.
Yawwa, to sai waɗannan. Daga nan sai mata daga waje.
To daga dogarai ma ana zuwa.
Yawwa, to sai ku.
Sai ku daga wajen gida. Duk da mu ma dai a cikin gidan ne.
Eh, amma wasu matan wajen fa za su iya bridging protocol ɗin, ya danganta da girman. Akwai wasu amma za ta zo ita kaɗai za a yi attenda, misali mata gwamna za ta zo. Ai kin ga ita kaɗai za a saurara sai ta gama, sannan a ci gaba da Da abin da za
abin da za a yi. Ko da ta zo da tawaga, tawaga ba za ta shiga ba sai an gama da ita.
Eh, ma'ana dai tana da dai preference, tana da wani muhalli na musamman.
matsayi Tunda matan mai girma gwamna ce. Na'am.
To mai sauran baki ita ce alhakin duk kula da wannan tsarin da shigar da su da yin bayanin in wasu ne, in ma ba sai an bayani ba abin nan dai su ita za ta ce musu ya fito.
kula da wayan,
Waɗannan na cikin dama irin matan yayansa ai dama a cikin sauran suke, ba daga waje ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, a ciki suke.
So da haka da su zai fara. So da haka ita mai sauran baki ita ce za ta kai tsarin har ƙarshen sa. Dama sauranta ne, ai shi yasa ake cewa mai sauran baki.
Baki.
Eh, ba baki ba ne.
Baki ai ka faɗa mana tun wancan karin, ka gyara mana.
Yawwa.
Soran baki.
Eh.
Ba soran baki ba.
Yawwa. So da haka in suka gaishe shi, ran sarki ya daɗe, barka da asuba, sai ya ansa ya ce barka ka dai, ko ya ce ungwayya.
Ungwayya. Yaran da daɗi.
Eh, kowa zai ce ran sarki ya daɗe, barka da asuba. Gidan sarki babu ina kwana ko ina, babu wannan.
Babu.
Yan barka ne su.
Sai fatan alheri.
Duk wanda ya shafi kewayen gidan sarki ma za ki ji ba sa bari. Mun je gaisa wata rasuwa a nan ɗan dolo, wannan makabartar ɗan dolo. Sai na tafi da yara na guda biyu. Babban za a gaida su kawo ko na kawo na ne. Sai ya ce masa ina kwana, sai ce Nasiru, nasa rage ya ce haka abin naka ya zama kuma ‘'ya'yan naka su ne suke gaisuwar ina kwana.
Ina kwana.
Na ce masa billahi lazi sharrin yaro ne.
Amma sun san barka ake
Sun san barka ne, ban taɓa karɓar ina kwana ba.
Gaskiya al'amarin yaro ne.
Ai yanda kika san na mangare shi a gurin nan saboda Eh, wato wani ƙalubale aka yi Dan ni iyayena ba su taɓa yadda sun karɓi ina kwana ba.
Ai haƙuri. babba. Gaskiya, to ai ba ku gada ba.
Yawwa.
Ba ku gadi ina kwana.
Yawwa, saboda haka duk wanda zai gaisa din barka ake yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai masa barka da halin da ya samu kansa, barka da wayewar gari misali.
Barka da asuba.
Barka da asuba. Kuma ya ce barka ka dai.
Barka da safiya.
To amma in yara ne su, yaro baya cewa sarki, sai dai ce taka barka da asuba. In ya faɗa shi dama takawan sarki shine taka a gurinsa. Akwai bashin da aka tafi cewar ban tabbatar da A kan kalmar takawa ne.
Za ka yi summarizing. Eh, to faɗi, ai ka ɗanɗana mai saurare zai so ya ji.
Eh, kalmar takawa ne.
Na.
Mai girma Kacallan Kano ya ce min ta sarkin Kano Ado ce.
To tasa ce?
Eh.
To takawa ko?
Eh. To kuma ya gaya min da sarkin Kano Muhammadu Sanusi suka yi, shi kuma ya gaya masa ba haka ba ne. To ko da ina da masaniya a kai ba zan shiga barin baki ne.
Ai da abin da ka ce shi Na kwashe ma.
To shi Yawwa.
Na kwashe ma.
To su yara sai su ce taka barka da asuba. Ko takawa ka za a ce barka ka dai, ko ya ce ungwayya.
Na'am.
To wannan haka ake yin gaisuwar ta tsakiyar gidan sarki, cikin gidan sarki kenan.
Masha Allah.
To sai babban ɗaki.
Allahu akbar. Babban gida, babban ɗaki.
Shi ma gidan sarki ne.
Tabbas. Shi ma inda baya shiga da takalmi.
Yawwa, ba ma buƙatar mu yi bayani a kansa, mun yi bayani a kan yadda ya samu sunan babban ɗaki daga ƙaton ɗaki tun daga zaman fan shekara da garin ya samu abin nan, duk an mai sauraron mu Zai gani.
Da sun ji.
Da waƙar da aka yi da ta nuna tafiyar sarki zuwa wannan gurin, ta Maidila, ta gangara, ta garken Kumba Tsohuwa, Kumbo kenan, Zuwa can da sauransu.
Hatta ta da can. Ta gangara ta kai can.
Yawwa, da bayanin shekaran da menene fa duk mun yi wannan.
An yi a baya.
Eh, ba mu da buƙatar mu koma.
Gaskiya.
Amma idan sarki ya shiga babban ɗaki, shi ma zai cire amawalinsa ya ɗaga.
Ya sama da shi.
Bakinsa ya zama na yadda zai iya magana. Da za a iya ba shi tuwo ya ci.
To.
A baka ƙayyade al'ada a gaban uwa, baka ƙayyade al'ada a gaban uwa.
Allahu akbar.
A yanda ya mata sukari, in ta yi ka isa ka canja?
Ba zai yiwu ba, ai mahaifiya ce, ba sama da ita.
Yawwa.
Ba sama da ita.
To ana ɗagewa. Za ki ga daga kan sarkin Kano Muhammadu Sanusi aka fara nuna wannan al'adar.
To.
Ya ji, za ki ga inda yana gabanta, za ki ga ya ɗage kan Amawalin.
amawalin. Eh, sama da shi. Yanda zai iya mata magana sosai.
Ya gaishe ta da abin nan.
Allah sarki.
To kuma in ya je, in ya shiga, akwai tabarma da ake shimfiɗa masa shi.
Ta musamman.
Ta musamman.
Allah sarki.
Sai ya zauna a kai. Matan fada su zo su gaishe shi.
Allahu akbar.
Kin san ai na yi bayanin matan fada,
Kai magana matan fada, eh.
Saboda su ne suke tare da ita.
Sosai.
Ko ita ma kwarkwarar ce da, ko kuma matar sarkin ce, duk dai abokan zaman nata dai sauran kwarkwaran gidan. Daga nan sai kuma mutan gidan su zo su gaishe shi. Girma girman dai da na gaya miki.
Kamar yadda kai bayanin nan.
Girma, girma. Babban zagi yana can dokin ƙofa, yana riƙe da takalmin sarki da tagwayen masu.
Allahu akbar, yana jiran sa.
Eh, ina miki zancen kamar misali ya shiga a hawan daushe. Idan ya shiga wannan gurin, to sai kowa ya kawai.
Masha Allah.
Kin san a fada ba a cewa a shiru, na mun yi zancen wasa.
Ba a faɗa.
Kowa ya kawai.
Ya dai ai kawai.
Makaɗa, mawaƙa, kowa zai yi shiru. Idan ya gama abin da yake yi ya fito, ita kuma za ta rako shi. Za ta ga hawansa doki, za ta daɗa fitowa ma tana rako shi har wajen ƙofa. To a nan ne za ki ga wasu hakiman sun ganta sai su zo su yi gaisuwa.
Allahu akbar, ikon Allah. Allahu.
To ai da daɗi.
Da daɗi wallahi.
Ɗanta ne yake sarki. Ai ta gan shi da sarauta.
Wallahi ta gan shi da sarauta.
To shi ne hikimar ɗan rakowa wajen. Ta ga taruwar da aka ga duburan mutane.
Duk al'umman nan dan shi.
Duburan mutum ɗaya.
Allahu akbar.
So da haka za ki ga da hakiman da suke manya na kusa, to sai su rabu da sarkin.
Allah sarki.
Sai a zo a gaishe ta.
Allahu
Kafin a gama, ta yi ma lokacin ba a gama gyare-gyaren da za a tafin ba.
Hadari malafar duniya. Allah ne i ba su.
To kin ga aya nan ma, idan hakimi ne ya zo ko wani abu, ba a nan gurin da take saukar sarki a nan take saukar su ba.
To saboda ai shi sarki ne.
Sarki ne. Duk ko ina kika ji al'ada sai ka bambanta sarki da wani.
Da wani, gaskiya ne, tunda Allah ne ya fifita shi. Gaskiya ne.